Da ake zargi masu ƙwacen waya ne a birnin Zaria, jihar Kaduna, sun kashe wata ma'aikaciyar jinya mai suna Hadiza Musa, wadda ke aiki a asibitin Gambo Sawaba da ke Ƙofar Gayan. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a ƙarshen makon jiya, lokacin da marigayiyar ke kan hanyar ta komawa gida bayan kammala aikinta. A cewar mijinta Hamza Ibrahim Idris, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce masu laifin sun kai mata hari ne da niyyar ƙwacen wayarta, amma suka cutar da ita har ta rasa ranta. Hadiza Musa, wadda take ma'aikaciyar shugaban sashen karɓar haihuwa a asibitin, ta kasance ma'aikaciya mai kishi da jajircewa a aikinta, kamar yadda wasu abokan aikinta suka bayyana. Bara mu ɗan yi sharhi kaɗan akan wannan labarin. Wannan lamarin yana nuna yadda tsaron rayuka da dukiyoyi ke ƙara taɓarɓarewa a wasu sassan ƙasar nan. A taƙaice, ƙwacen waya ya zama ruwan dare a yankunan Arewa, musamman ma a lokacin da ake tashi daga aiki ko da daddare, abin da ke jefa mata da ma'aikata cikin haɗari. Hukumar tsaro ya kamata ta ɗauki mataki mai tsanani wajen kamo waɗanda ake aikata irin wannan laifin, tare da tabbatar da cewa an gurfanar da su gaban kuliya domin ya zama misali ga sauran 'yan baya. Duba ta fuskar addini, a cikin addinin Musulunci, kashe rai ɗaya na daga cikin manyan zunubai da Allah ya haramta bayan kafirci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai dai da haƙƙin shari'a." Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, cewar duniya gaba ɗaya ta fi ƙarami a wurin Allah fiye da kisan mutum musulmi da babu laifi. Wanda ke kashe mutum saboda ƙwacen waya ko dukiya ya aikata zunubi mai girma, wanda zai iya kai shi ga azaba mai tsanani a lahira, kamar yadda Allah ya yi gargaɗi. Abin da ya kamata mu yi a nan shi ne ƙarfafa tsaro a yankunan da ma'aikata ke fita da daddare, musamman ma ma'aikatan lafiya. Haka zalika a wayar da kai, musamman ma matasa, da illar aikata laifukan kamar ƙwacen waya ya fi shafa. A taimaka wa iyalan marigayiya saboda ta mutu tana cikin kan aiki. Rashin Hadiza Musa rashi ne ga fannin lafiya da al'ummar Zaria. Dole ne a ɗauki wannan lamarin da muhimmanci domin kare sauran masu jajircewa da aiki domin ceto rayuka. Adalci kaɗai shi zai hana irin wannan mummunan aikin sake faruwa. To masu sauraro, kun ji labarin ma'aikaciyar jinyar da aka kashe a Zaria sakamakon ƙwacen waya. Wannan lamari na nuna yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa. Me kufa me kuke gani, hukuncin da ake baiwa masu irin wannan laifin ne ya yi kaɗan? Mana ra'ayinku ta WhatsApp ko kuma shafukan sada zumunta. Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya.